Kayo sauri nan za ka yo da Allah a nan da ta mota ta tsaya. Hello baba. Hello baba, gani nan ina hanya na taho, ba zan iya wannan abu ba wallahi na.
Abba Gida Gida ta tabbata sabon sarki sabon gwamna a Kano. Murja Ibrahim ta gudu daga aikin jarida. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu matasan jihar Kano suka fara kiran cewa sabon sarki sabon gwamna a cikin jihar ta Kano. Kamar yadda kuka sani, an yi sabon sarki sabon gwamna a baya lokacin da Kwankwaso ya naɗa Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano, sannan Ganduje ya sauke shi. Shi ne yanzu matasan Kano suke tunanin yanzu ma haka za ta iya faruwa, a sauke Aminu Ado Bayero a dawo da Sunusi Lamido. Domin ko Sunusi Lamido shi ne ya cancanci ya ci gaba da mulki, wanda Ganduje ya zo shi ya aikata wani abin da bai kamata ya aikata ba a cewar su. Domin ko shi ne wanda ya fara jaza wannan matsala, inda ya sauke Sunusi Lamido Sunusi daga kan kujerar mulki ya naɗa Aminu Ado Bayero saboda wani matsala ta siyasa. Wanda wannan cakwakiya dai ta samo asali ne tun lokacin da Gandujen ya sauke Sunusi Lamido. Domin jama'a yanzu da dama na ta ganin laifin jam'iyyar APC, su ne suka jawo wannan matsalar. Tabbas wannan abu abun takaici ne, sannan kuma yadda jama'a ke nuna ɓacin ransu saboda gidajen sarautu gida ne da ake martaba su da kuma daraja, wanda bai kamata a dinga sako siyasa a ciki ba. Wanda 'yan Kwankwasiyya suka ce da a lokacin Ganduje da ya yi haƙurin juriya da kuma koma me masarautar Kano ta masa, da ya kamata ya yi haƙuri saboda cire Sunusi Lamido babbar matsala ne, gashi kuma matsalar ta dawo za ta zo ta fara damun mutane. To lalle sai dai mu ce duk a rayuwa da kuma koma menene ya kamata jama'a a dinga haƙuri saboda baka san fushi me za ta haifar ba. Lalle ya kamata 'yan siyasa su dinga koyi da irin 'yan siyasanmu na da wanda suke siyasa a tsaftace, domin kar ka ga kai kana da dama za ka iya sauke kowa ka naɗa wanda ka so, to akwai lokacin da kai ma za ta ƙare maka, dole ka canja, sannan kuma dole ka sauka daga kan wani mukami da kake ciki. Wanda shi yasa ake cewa jama'a ku dinga zaɓen mutane masu ilimi, ku dinga zaɓen mutanen da suka san me suke, ku dinga bin cancanta, ba wai ku bi mutum don yana da kuɗi zai raba muku ba. Domin ko in ya raba muku kuɗi ba za ku sake ganin shi ba sai lokacin buƙatar ku yayi sannan ya neme ku. A yanzu dai za mu ce Allah ya kyauta ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Murja Ibrahim Kunya ta gudu daga aikin jarida. A kwanakin nan ne dai muka ji labarin cewa Murja Ibrahim Kunya, fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan, ta buɗe gidan jarida, wato ta buɗe aikin jarida ta inda za ta dinga samun ɗan taro da sisi. Amma sai dai kuma a jiya-jiyan nan wani bidiyo da ya fito a shafukan TikTok ɗinta na Yagamen ya tabbatar da cewa Murja ta bar aikin. Yanzu halin da ake ciki shine Murja ta gudu ta bar aikin jarida, domin ko ta ce aikin jarida ba za ta iya ba kwata-kwata. Saboda haka za ta gudu daga jihar Kaduna ta dawo Kano gurin babarta. Yanzu dai ga bidiyon nan da za mu saka muku sai ku gane wa idonku abin da Murja ta yi a wannan bidiyo da ta ɗaura a shafinta na TikTok, inda take nuna gaskiya ba za ta iya aikin jarida ba. Ku sha kallo lafiya.
Sauri kayo sauri nan za ka yo da Allah a nan da ta mota ta tsaya. Hello baba. Hello baba, gani nan ina hanya na taho, ba zan iya wannan abu ba wallahi, na riga na taho. Eh? Yanzu muna tashar mota, ina daidai tashar mota, a girka mun wake da gero. Gaskiya ni ba zan iya wannan aikin da jaridar ba. Ki ajiye mun kuɗin mota, in na zo zan karɓa a gurin ki, zan ba mutane kuɗin mota su, gani nan na taho. Da za mu fita nan gasu nan da 'yan sanda, kana hauka ne?
Kamar ya
Ka ɗauko da shi Murja. A ki mai da shi, ni ba za ki jaja mu masu.
Comedy ai za mu rinka yi.
Dan Allah ki zo mu tafi, Murja.
Wai, Ga me mota.
Ai shiga.
Kano, Kano, Kano za ka kai mu direct. Dan Allah ka taimaka mana, Kano za ka kai mu, ka san bala'in da muka tuttuko ne.
Kaga mai gida, komai ya faru.
Komai ya faru.
Lafiya, hajiya?
Kano, Kano, dan Allah a taimaka mu je, direba yana cikin bala'i, na shiga uku, wayo Murja.
Barka da dawowa. A bidiyon da muka sako muku yanzu, kun ga dai Murja ta fito da ita da abokin aikinta, ta nufi wannan tashan mota daga Kaduna zuwa Kano, domin ko ta yi waya da babarta, ta ce za ta dawo yanzu yanzu, ba za ta iya wannan aikin jarida ba. To sai dai jama'a da dama na ta cece kuce akan wannan lamari. Shin Murja in ta san ba za ta yi aikin jarida ba, me ya kai ta da fara nemo aikin? Sannan kuma me ya kai ta za ta yi wannan aiki? Saboda jama'a da dama na ta cece kuce akan wannan lamari, kan yadda ake ga Murja ta fito da gudu. Sannan kuma a labarinmu na baya mun ba ku labarin cewa 'yan daba ma sun biyo ta a hanya, inda suka ce tana musu binciken ƙwaƙwaf, saboda haka za su suburbuɗe ta, wanda Allah ya taimake ta ta gudu kafin su kama ta. To lalle Murja ta ga duniya, ta je Kaduna domin fara aikin jarida, amma aikin jarida ya ƙi yiwuwa. Wanda sai dai mu ce yanzu kuma za mu zuba wa sarautar Allah ido mu ga wani sana'an za ta sake komawa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.